Masu kallo da sauraro su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Sunana Alhaji Attahiru Abdulrazak, wato wanda aka fi kira ɗan gwagwarmaya a nan Delta State, Warri kenan. Lalle ni mai sana'a gwangwan ne. Mun yi sana'a gwangwan gaskiya tsawon lokaci muna cikinta, kuma alhamdulillah mun ga buƙatu a cikinta, wanda ba wai sai na faɗa ba, mutane da yawa sun sani. Dan wurare da yawa an san sunana ta ɓangaren gwangwan. Akwai wanda ma ban san su ba, sai dai in ji ana kira, "Kai ne Alhaji Attahiru?" In ce masa, "Eh, ni ne kuwa." Sakamakon mun yi gwagwarmaya da mutane da yawa, mun yi hulɗa ta arziki da su. Wannan shi ne dai suna. Waje muna sana'a abin da ya shafi ƙarafuna, da aluminium da kwafa da brass da baturka da dai duk dai abin da kika sani na gwangwan dai shine muna siye muna sayarwa, ana kawo mana muna saya, mu kuma muna zuwa muna sayarwa. Abin da ya shafi kuma aluminium, kwafa, brass, mukan loda mu tura zuwa Kano, mu ɗauki saura mu kai ainihin Onitsha. Eh, lalle halin da ake ciki kenan game da wannan sana'a tamu.
Wani irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
Lalle ita wannan sana'a gaskiya daga farko da abin da aka ɗauke mu ba sana'a ba ce. Na abin da na manta da shi ba, wannan yana muku magana akan abin da ya shafi kusan shekara 25. Abin da aka ɗauki ɗan gwangwan wani ƙazami aka ɗauke shi. To amma Allah da ikonsa, a hankali a hankali mutane sai suka fahimci cewa shi wa'annan mutane ba ɓarayu ba ne kuma ba ainihin ƙazamu ba ne. A cikin wannan sana'a mun yi amfanuka da yawa, mun amfani mutane da yawa. A ciki muka yi aure, a cikin muka je muka yi hajji bila adadin, mun kai 'yan uwa kuma bila adadin a wajen hajji, mun fitar da yara a ƙarƙashin mu, su ma sun je hajji, su ma sun kai wa'insu bila adadin. Ana kwatanta gaskiya, amma fa ga wanda ya kwatanta gaskiya a cikinta. Wanda kuma ya zo ya nuna shi zai zo ya yi damfara ya tafi, wannan gaskiya ba zai samu wani alheri game da gwangwan. Amma in ka tsaya tsakaninka da Allah, ka riƙe amana, to in Allah ya so, Allah zai taimake ka a cikinta.
Menene bambancin sana'ar gwangwan a kudu idan aka kwatanta ta da na arewa?
Gaskiya bambancin sana'a gwangwan kudu da arewa akwai bambanci. A nan Ghana an fi saurin samun kaya. Duk da ban yi gwangwan a arewa ba, a nan ne na yi. Amma abin da muke ji a gaskiya, a nan Ghana an fi saurin samun kaya a nan Ghana, sai dai kuma an fi samun ƙalubale a nan Ghana kudu sama ga arewa. Dan a nan Ghana ana fuskantar ƙalubale gashi nan bila adadin. Wanda za ka rinka ganin ana ta kawo muku abin nan, dokoki daban-daban, hukunce-hukunce daban, duk dai a yi ƙoƙari a kore ku. Da ba wannan dokokin ba a damu da mu ba, saboda mi gani ake ai ba wata sana'a ba ce. To amma yanzu musamman tun da bunkering gashi ne ya tsaya, wannan sana'ar mai, to duk hankalin kowa, musamman 'yan ƙasa, mace da namiji duka, duk an dawo akan wannan kasuwanci. Musamman 'yan sanda su ma ga sanan duk hankalinsu ya koma yanzu da inda suka ga mota 'yan scrap, yadda kaga sun ga wani abun nan, wani exhibit, haka suke akai. Amma da ba ruwansu da mu. To gaskiya akwai ƙalubale a cikin wannan kasuwanci, kuma akwai bambanci tsakanin arewa da kudu. Yanzu daga arewa in ka lodo mota ka taho bai wuce kashe dubu nawa ba. Mai amma daga nan Ghana akalla sai ka ba da naira 250,000 daga nan kana son ka tai mota Lagos. Tunda a jiya ɗin ma na lodo mota daga Sokoto, daga yana gani abin da tura ma yaro naira 80,000, kuma ya ce min ya isa Lagos lami lafiya. Amma daga nan gaba ka isa ka ba da naira 200,000 ka ce mota za ta je. Akwai ƙalubale gaskiya tsakanin gwangwan ta kudu da ta arewa. Nan gaskiya ko kaka ka je yaro ka ɗauki kayan da ba naka ba, ko ma an ga ga wanda ya sayar maka da su, to gaskiya akwai matsala. Saboda su na nan Ghana gaskiya suna da wani abu na daban gaskiya. Akwai bambanci, akwai bambanci tsakanin gwangwan ta kudu da ta arewa. Akwai bambanci gaskiya.
A wannan gaɓar wani ƙoƙari kuke magance ko rage irin wannan matsala?
Eh, na farko dai muna ƙoƙari game duk wani oga da zai zo ya ajiye mana wasu yara. Na farko muna tabbatar ya tantance wani irin yara ne. Abin da ƙalubalen da muke da shi kenan. In ka zo ka ce kai ɗan Kano ne, sai mu tura ka wajen 'yan Kano. In ka ce kai ɗan Maraɗi ne, sai mu tura ka wajen ɗan Maraɗi. In ka ce kai ɗan Zaria ne, sai mu tura ka wajen 'yan Zaria. Musamman mu wannan kasuwa ta Nijar. Har ma su Sambisa, dan akwai ɗaya kasuwa can ta abokina Alhaji Sani, Ibrahim Sani, za ka iya tafi Saudiya. To haka muke, idan ka zo ka ce kai ɗan Maraɗi ne, sai mu zo mu tura, mu kira 'yan Maraɗi mu kai ka wurin su. In ka ce kai ɗan Katsina ne, sai mu kira Katsinawa, saboda mi? Kar a zo a yi wani abu ka yi wanda ba shi ba ka gudu ka tafi. Wanda za mu kai ka wurin shi, shi ya riga ya san kai ɗan kai ina ne, ya san anguwarku. In ma bai san ka ba, akwai wanda ya san ka. To gaskiya haka muke yi, muna tantancewa.
Saboda gudun kar a zo a ja mana wani abin da ba shi ba, sakamakon mun san matsalolin da suke cikin wannan garin. Wannan shine.
Ko adadin matasa nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin ka?
Gaskiya ba za ni iya abin nan, dan yau shekara na gami kusan shekara 25, saboda ni kaina sai dai ka ji ana kira na, "Kai ne Alhaji Attahiru?" Hatta da ma'aikata ma sai dai ka ji sun kira wani, a ga wani an ce yaron ka ne. In je in ce a yaro na, eh. Ce masa ai yaro na ni, kowa zai ce yaro, saboda mi gudunmawar da nake badawa. Dan da zaran aka ce ga wani can an kama shi, to ko ba yaro ba, ko da ba yaro na ba ne, za ka na je wurinsa. To wannan shi yasa gaskiya ban san adadin yaran da suke ƙarƙashi na ba, gaskiya ban sani. In nace na san gaskiya, a'a, na dai sai dai in kwatanta kawai, amma ba zan sani ba wallahi.
Wane irin nasarori ka samu da wannan sana'a?
Gaskiya mun samu nasarori daban-daban. Na farko shine dai a ciki dai muke ciyar da iyalanmu a ciki, da 'yan uwa, da dukkan abokan arziki, da duk wani ya zo ya ce kaza, za mu ce mai to ga yanda za ka yi, ka bi hanya ta ƙwarai, insha Allah ka samu nasara. Lallai mun ci nasarori da yawa a cikin wannan abun. Mun yi aiki na arziki, mun yi gine-gine, mun yi hajji, mun taimaki 'yan uwa, kai dai ababe da muka yi cikin wannan abun ba ma lissafa shi gaskiya. Ba ma lissafa shi abin da muka samu a cikin wannan ɓangaren.
Kafa wannan ƙungiya, wani irin taimako ta yi wa wannan sana'a? Ta ya kuke magance baza gurbi?
Eh, gaskiya kamar yadda na gaya miki farko ai kenan, kamar yanzu muna da shugaba, akwai shi Alhaji Sani, wato Ibrahim Keshan, akwai Alhaji Muhammad, amma da yake mu ne lidodin kenan. To shi yasa na ce miki duk wani ya zo sai mun tantance shi, daga ina ka taho, saboda mi mu san a'a in ma wani abu ya faru sai mu kira ɓangarensa, don kowanne akwai inda muke jingina shi. Ba ma karɓar mutum haka kawai.
Ko akwai wani shiri da kuke yi wa kare haƙƙin membobinku da ake cin zarafi ko ake yi musu bisa rashin adalci?
Eh, muna nan muna ɗaukar mataki gaba ɗaya ga hukuma ta sama, duka muna sanayya tare da su, ko da wani zai zo ya ci zarafin mu ko zai zarafin wani ɗaya daga cikin mu, to za mu bi hanya wanda za mu je mu kare. Lalle muna nan muna ci gaba da wannan, kuma har gobe har jibi haka muke insha Allah. Tun fara wannan gwangon haka muke, ba mu zauna ba. Duk wani abu na doka na ƙa'ida wanda aka ce a yi, to gaskiya muna yin sa.
Wane jan hankali za ka yi wa membobinku?
Jan hankali na ga mamba mu na kasuwanci gaba ɗaya sai a haƙuri.
Mambobin
Ita wannan kasuwa haƙuri take so. Dole da za ka ga kana da suna ana ce maka malami, daga baya kuma sai a daina kiran maka malami, saboda abin da ka sani baka sani ba, wani kai tsaye zai zo ya ce maka eh shi ya sayar maka da ka, alhalin ba shi ya sayar maka ba.
Wane fatan alkhairi za ka yi wa abokanan sana'a ka da ma mutanenmu na Arewa?
Ina fatan Ubangiji Allah ya tawo mana asiri gabaki ɗaya a cikin wannan kasuwanci, kuma Allah albarkanci wannan kasuwanci. Wanda duk yake da niyya ta ƙwarai a cikin, Ubangiji Allah ya taimake sa, wanda kuma bai da niyya Allah ka fitar da shi, domin ɓata suna ne a kasuwanci irin wannan. Dan akwai masu shigo suna ɓata mana kasuwanci. To fatan da muke yi, Ubangiji Allah ya sa duk wanda ya shigo da kyakkyawan niyya da kyakkyawan fata, to Allah ya taimake sa. Wannan shine dai fatan da nake ga
Ga mai son mu'amala da kai, ta ya za a iya same ka?
Eh.
Za ka iya tallata kanka da sunan kamfaninka da harkokin da kamfaninka yake yi.
Eh, duk wanda yake son samu na kai tsaye, na farko dai ga number waya na guda biyu haka: 08025897925, 08025897925. Sannan ga namba ta biyu, 080 56296241. Wannan su ne nambobi na.
Address ɗin.
Eh, ni nan ina nan dai na farko ina nan Niger Scrap Yard, kuma ina nan Army Estate. Indai kana son gani na ka kira wannan wayoyi kake Alhaji Attahiru. Eh, ɗan Niger ni, mutumin Niger ne a jihar Tawa a Tamaske, ɗan Tamaske kenan. Eh, wannan shine ne insha Allah, kana tambaya haka za a gaya maka ni insha Allah.
A gurinka me harkokin da kake aluminium ne, mutum yana son kaza ko yana son kaza, me zai iya samu a gurinka ko zai iya kama?
Duk abin da kake so, domin kana son aluminium, copper, brass duka. Don na yi harka da waɗannan irin su Alhaji Usman Ɗan Kurma da su Alhaji Usman Presto, duk mun yi harka da su, duk sun sani, ba wanda bai, shi yasa nace maka ni sananne ne. Eh, nan da waje, tun daga nan Najeriya har Nijar, wanda kace Alhaji Attahiru gaskiya sani.
Mun gode.
Kuma saboda mu'amala, to alhamdulillah gaskiya.